Silar Habib, babi na 38. Ranka ya daɗe, zan iya sanin matakin ilimin Hajiya sanda ka aure ta? Shiru ya yi yana mai kallonta kafin ya bani amsa. Na aure ta tana da shekara 15, a lokacin kuma makarantar firamare kawai ta kammala, sai kuma karatun allo da ta yi. Alhaji ya bani amsa, yana rufe bakinsa na sake jefa masa tambaya ta biyu. Bayan ga aure fa, shin ta ci gaba da karatun boko ne ko kuwa? Tabbas ta ci gaba da karatu, sai dai iya matakin sakandare kawai ta tsaya. Hakan ma kuma ita ce ta ce ta gaji, don haka ba za ta ɗora ba tunda ba aiki take da sha'awar yi ba. Ya amsa min. Cikin murmushi na ce da shi, ai ranka ya daɗe, duk wani bayani da zan ma a kan abin da ka nemi jin ta bakina, furucinka na ƙarshe ya isa amsa. Daga ni har Hajiya ‘ya'yanta sai da muka dara. Shi ko Alhaji yana mai shafa farin gemunsa yana furta, ab ab, haka aka yi. Wato mafi yawan dalilan da suke sanyawa mace ta ji tana sha'awar fita aiki ko kuwa yin kasuwanci saɓanin sana'a yana da alaƙa da wadataccen ilimin zamani da suka samu, wanda kuma dama shi ne tsananin da kowa yake takawa, wanda dama shi ne tsanin da kowa yake takawa don cimma burinsa na rayuwa. Kuma dama sanannen abu ne ɗalibai tun suna makaranta kafin kammalawarsu suke ƙudirce yadda suke burin da fatan rayuwarsu ta kasance. Don haka ‘ya mace ba ta fita daga cikin masu irin wannan burin ba, ga kasancewar ita ma ta samu cikakken ilimin da zai ba ta damar gogayya da takwarorin ta jinsinta na maza. Shi ya sa yana wuya a samu mace mai wadataccen ilimi a wannan zamanin da take zaune a gida ba tare da tana zuwa aiki ko kuma kasuwanci ba. Kaɗan daga cikinsu ne suke haƙura da yin sana'a daga cikin gida ga idan Allah ya ƙaddarta zamansu a ƙarƙashin mijinta ba shi da wancan ra'ayin. A don haka babu yadda za a yi rayuwar ‘ya'yanka ta zamto irin rayuwar mahaifiyarsu. Domin kuwa zamani gami da ilimin boko da kuka ba su damar samu ne bambancin da ya bambanta rayuwarsu rayuwar tasu. Bayan haka kuma kuka sake ba su cikakkiyar damar fara aiki tun kafin aurensu, wanda hakan ke nuni da cewa duk wanda ya fito neman aurensu ba shi da zaɓin su ajiye aikinsu don taƙamar zai aure su. Ko karatu ga iyayen yarinya suke so ta ci gaba bayan aurenta, sukan bari ne sai ta fara kafin daga bisani su aurar da ita ta ƙarasa a ɗakinta. Kun ga kenan hakan wani tsari ne na kandagarki ta yadda babu yadda za a yi bayan auren mijin ya ce sai dai ta daina zuwa domin da makarantar ta ya aure ta. Jin na yi shiru ne ya sa Alhaji ya ce, na gamsu ƙwarai da bayanan nan naka, kuma insha Allahu za mu shawarta me ya dace mu yi dangane da aikin nasu, musamman ma ga ita Dubu Hajjaji kenan. Daga nan ne tattaunawar tamu ta zo ƙarshe, ga inda na musu sallama, Hajjaju da Hajar suka rako ni, na ɗauki babur ɗina na wuce sabgogin gabana. Bayan mun yi da ita Hajjajin kan za ta neme ni. Ka ku dakace ni a babi na 69 don jin Abin da zai faru a gaba. Muna godiya sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan. Ku ci gaba da kasancewa da mu saboda samun nishaɗantattun shirye.